Allah ka nuna mini abin da rijalu sun kasa hangowa. Allah ka ganar da ni abin da waɗansu sun kasa ganewa. Allah ka nuna mini abin da rijalu sun kasa hangowa. Ya mai akwai mai rabawa, mai kayan da san ba su karewa. Alhayyu ne la ya mutu har abada, fadar ba ta canzawa. Kuma algafurun kake, don zunuban mu kai ke ta yafewa. Allah ka ɗora ni kan matsayin da rijalu sun kasa tadawa. Ya Rabbi, kai ke tsaya mini duk lamari idan za ni fara shi. Yau ma ka dafa mini na furta abin da an kasa furta shi. Sannan ka yarje mini ka sa haske a farko da ƙarshen shi. Ka yarda kowa ya ji shi ya samu rabon da ya zarce aunawa. Allah ka ganar da ni abin da waɗansu sun kasa ganewa. Allah ka nuna mini abin da rijalu sun kasa hangowa. Allah ka lunko salati ma'anta salimu mai gida oga wa alihi, haka za a sahabu ta ko'ina za su ja zuga. Da dukkanin auliya'u ina ƙaunar su, wallahi babu riga. Sularsa an ban abin da waɗansu rijali sun kasa ganewa. Yan uwa, ku zo mi ladab a gidan da ake ladab, ni da ku tare mu gaida wannan da ta haɗa kan mu a damuna can a wawware. Wallahi duk wanda ke son na Batula cutarsa ta ƙare, ya tabbatar ran kiyama duk tsanani fashi ba shi ƙonewa. Allah ka ganar da ni abin da waɗansu sun kasa ganewa. Allah ka nuna mini abin da rijalu sun kasa hangowa. Assalamu alaika a yasirin lahi ya alimul arwa. Salamu alaika kalamun lahi habibu farko a gundawa. Assalamu alaika a ya'in ƙa'un sharri mai kulle kullewa. Salamu alaika a ya mafita kairi mai buɗe buɗewa. Ya mai gabatar da ba a gabatar sa a farko da karewa. Ya mai kujera ta dindindin fadar da ta zarce zaunawa. Ya awwalin wanda ba shi da sani ko a baki na furtawa. Kai ko a kyawu kyawun kairul kalki ya zarce kyawawa. Allah ka ganar da ni abin da waɗansu sun kasa ganewa. Allah ka nuna mini abin da rijalu sun kasa hangowa. Yawwa, ina so ku gane nan ne inda Allah ya keɓance, ya yi sane na musamman dan bayi su zo nan su san dace. Duk wanda ke son rabauta to nan za shi zo, kun ji nauzance. Ku bar biyar wasu hanyoyi, mabiyansu san ba su dacewa. Tun sanda Allah ya ɗau Annabi Isa, jima'a ku saurara, Allahu bai sake aiko annabi duniya ba, ku sa lura. Shekaru 500 duniyan nan ta yi duhu ko ina ƙura, ana hakan sai ga haske ya fito, ma'aiki Abu Zara. Allah ka ganar da ni abin da waɗansu sun kasa ganewa. Allah ka nuna mini abin da rijalu sun kasa hangowa. Saukarsa ta ba da al'ajibai dubbai ba 'yan kalilan ba, da masu bautar gumaka sun rikice ba su san sukuni ba. Sannan katanga.
Ta tsage, teku ya fake, bai yi saura ba, kuma ga gumaka suna kakkaryewa, an kasa dorawa. Dama fa kafin shi zo kayansu sun ba su amsa fa cewa akwai mai zuwa, kuma in ya zo ba za ku zauna ba, dan gaskiya za ta bayyana, ƙarya za ta jaye, kuna jifa. Dan wanda zai zo ba za shi bari a ban ƙasa ai fasadi ba. Allah ka ganar da ni abinda waɗansu sun kasa ganewa. Allah ka nuna mini abinda rijalu sun kasa hangowa. Kuma malamai na Yahudu Nasara sun gane hakunne da sun karanta cikin Attaura har Zabura dalili ne. Sun gane cewa akwai annabin ƙarshe, wannan fa tabbas ne. Sun san sufofinsa masu yawa da yawansu ya zarce aunawa. Akan a tashi ana ta jira kuma lokaci na karatowa, sai a amul fili ya zo duniya, fadar ba ta sauyawa. Watan Rabi'ul Awwal, ranar Litinin, babu tun tsayuwa. Mu durƙusa dukkaninmu don tarban ƙarshe a aikowa. Allah ka ganar da ni abinda waɗansu sun kasa ganewa. Allah ka nuna mini abinda rijalu sun kasa hangowa. Sannu da zuwa ya mafifici a dukan halitta ta Allah kaf. Sannu da zuwa ya macancancin ayuwa yabo na fashirya tsaf. Sannu da zuwa kai ka turo shi su da Hudu dan share hanyarka. Sannu da zuwa garkuwar Nuhu da waɗanda jirginsa ya ɗauka. Sannu da zuwa kai ka turo Ibrahim dangi na ɗakinka. Sannu da zuwa garkuwar Ismail, kai ka fansai da sirrinka. Sannu da zuwa kai ka turo Musa dan shi zo shi bayaninka. Sannu da zuwa kai ka turo Isa dan shi dan fara aikinka. Labbaika wasa adaika, ban suturar da ba za ta kare ba. Labbaika wasa adaika, mai kyautar da ba zai yi gori ba. Ya sidi kai min lamana, ban hasken da ba za shi doshe ba. Ka yarda har ran kiyama in ta yabanka ba za ni daina ba. Ka amshi dukkan bukatuna domin ka ya shugaba babba. Daga nan gida sai ya ɗauka na Amina ta haihu, barkanmu. Kowa ya zo sai ya gan shi fari ta siga haƙura imaminmu. Wannan kwayangar Abi Lahabi ita ce ta biyu sha da sirrinmu. Silarsa ta samu yanci, an yanta ta, ta daina bautawa. Allah ka ganar da ni abinda waɗansu sun kasa ganewa. Allah ka nuna mini abinda rijalu sun kasa hangowa. Shi ma Abi Lahabi ya yi murna da yin haihuwar manzo, yana rabon dukiya mai nauyi tun da safe ga wanda ya zo. Amma bakan ajima sai ga wata kafara tun asan da ta zo, ya bar rabon dukiyar ta saka shi a take har yayi sauyawa. Mu bar abun babu daɗi, ba sai na yi dogon bayani ba, saboda shi ɗan gida ne in ba dan da ya kauce hanya ba. Amma fa murnar da yayi, ilahu ya ce ba ta je a banza ba. Akwai tukunci mai nauyi sai gobe canza a ganewa. Allah ka ganar da ni abinda waɗansu sun kasa ganewa. Allah ka nuna mini abinda rijalu sun kasa hangowa. Sai masu shayar da shi suna Sadiya ta ko'ina an ka tantance. Tun yana ciki Allahu ya ɗauki mahaifinsa babu zaurance. Shekara 6 da haihuwa aka ɗauki mahaifiyar, duk jarabta ce. Abdul Muttalib ya ce wa Abi Talib, baban Imam Ali, ga ɗan ɗan uwanka nan ka riƙe sa da gaske, yaya ga Sidali. Dan kai da babansa wa da kane kake tun a hula da ɗan kwali. Ni Abdul Muɗallibi ni ne baban kusan babu sauyawa. Allah ka ganar da ni abin da waɗansu sun kasa ganewa. Allah ka nuna mini abin da rijalu sun kasa hangowa. Alhamdulillahi, daga nan zan dakata kan kasidar ga, sai dai idan Rabbana ya nufa zan yo ta biyu babu tambirga. Korun bege ni mai rauni, Rabbu yarje ni jazuga. Dubun salatul fatihi kai ma wanda dan shi ni tsarawa. Allah ka ganar da ni abin da waɗansu sun kasa ganewa. Allah ka nuna mini abin da rijalu sun kasa hangowa. Allah ka ganar da ni abin da waɗansu sun kasa ganewa. Allah ka nuna mini abin da rijalu sun kasa